Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Ahmad ya koma makaranta cikin kwanciyar hankali yana ci gaba da karatunsa. Gefe ɗaya kuma yana fama da tunanin Samiha, ita ma nata ɓangaren haka ne, ba ta ji kuma ba ta gani sai Ahmad ɗinta, wanda duk wanda yake tare da ita ya san wane ne Ahmad a wajen Samiha. Hutun zangon karatunsu na NCE 1 ɗinsu ne ya dawo gida, daidai kuma lokacin su Samiha za su zana jarabawar ƙarshen karatunsu, wato WAEC da NECO. Ahmad shine yake taimakawa Samiha akan wasu darussan kamar darasin lissafi, chemistry, physics, kai hatta da Maimu ta sani cewa Ahmad na da ƙoƙari. Ita ma dalilin koyawa Samihan da yake yi ita ma take samun wani sauƙin idan bata iya wani abin ba. Sun kammala WAEC babu daɗewa Ahmad ya koma makaranta a matakin zangon karatun aji na biyu. Na farko ya bar Samiha na fama da karatun NECO. A haka dai a daddafe Samiha ta kammala jarabawarta cike da nasara da farin ciki. Sai dai bacin ranta ɗaya, ranar da suka yi kandi Ahmad ɗinta bai zo wajen ba, sai dai 'yan uwanta da iyayensu waɗanda har aka gama suka koma gida ba ta da wata nutsuwa. Shi ma Ahmad ɗin tana ransa kuma yana lissafa da lokacin. Ya dai yi mata addu'ar samun nasarar rayuwa. Hutun da suka samu na farko karatu ya ɗau zafi, hakan ya sa bai dawo je gaba. Haka Samiha za ta zo ta samu kaka tana ta yi mata kuka. Tun kaka na banza da ita har ta gane abin na Samiha ba na wasa ba ne. Ta koma tana lallashinta, da ƙyar take haƙura ta koma gida. Har jarabawar WAEC ɗinsu ta fito, Ahmad bai zo hutu je gaba kamar yadda ya saba. Ran Samiha ya gama ɓaci na rashin zuwan Ahmad. Gashi ta fi mai mu samun sakamako mai kyau, kuma ta sani ba ƙoƙarin kowa ba ne sai na Ahmad. Hatta da Alhaji Muhammad haka ta faɗa mai, bai damu ba illa ya nuna farin cikinsa. Ba tare da sanin kowa ba ya biya musu JAMB ita da Maimu saboda yana son su yi karatu mai zurfi. NECO ita ma ta fito, wannan karan ma Samiha ce gaba, ta yi murna sosai amma bata bar fushi da Ahmad ba. Sun zana JAMB kuma dukkaninsu sun samu nasara ba tare bata lokaci ba. Alhaji Muhammad ya nema musu makarantu. Maimuna ta samu nasarar samun admission a Federal University Birnin Kebbi. Ita kuma Samiha ta samu Usman Dan Fodio University Sokoto. Aiko ranar ta ji labari ta bijire akan bata so, ita Federal College of Education take so Birnin Kebbi. Saboda Ahmad ɗinta, Alhaji Muhammad bai matsa mata ba, Hajiya Mai ce ta mata jan ido, amma Samiha ta ki, ta ce ita dai nan take so. Har Hajiya Mai ta yi fushi tana faɗin saboda wannan sakaran yaron kika zaɓi can ko? Duk cikin 'yan uwanki uban wa kika ga yayi NCE? Banda kin zama shashasha, ana ƙoƙarin mai da ke mutum amma ke ba kya jin magana. To wallahi tun wuri ki dawo cikin hayyacinki domin ba za ki taɓa auren Ahmad ba. Samiha bata damu da kalaman mahaifiyarta ba, tana ganin cikin fushi ta faɗi hakan, amma ita ta sani babu wanda ya kai Hajiya mai rasanta da son farin cikinta. Ahmad na makaranta bai san abin da ke faruwa ba. Suna zangon karatu na ƙarshe a NCE 2 ɗinsu, baya cikin makaranta ma yana can gidan Kawu Maude. Sun fara teaching practice ɗinsu na wata 6, nan kusa da gidan Kawu Maude ya samu wata primary school yana koyarwa a nan. Haka aka ga mai wa Samiha komai na shiga makaranta, hatta da hostel ta samu a cikin makarantar, tana ta murna za ta koma kusa da Ahmad. Haka ma Maimu an game mata komai na tafiya jami'a, ba tare da ta tsaya damuwa da Samiha ba, wacce babu abin da ya dame ta, ita kawai Ahmad ta sani shi take muradi. Lokacin da suka gama teaching practice ya zo hutu, sai aka yi rashin sa'a Samiha bata nan, sun tafi Argungun ita da Maimu za su yi musu kwanaki 2. Shi ma ɗin bai jima ba, kwanaki 8 kawai yayi ya koma Birnin Kebbi. Ranar da ya koma a ranar su Samiha suka dawo, tana zuwa kaka ta ce mata yanzu na Ahmad ya tafi. Samiha ta ciji yatsa sosai amma bata wani damu ba, tunda nan da lokaci kaɗan za su kasance a tare. Alhaji Muhammad da Hajiya Mairo da Hajiya Hansa'u su ne suka kai Maimu da Samiha makaranta da tarin kayan zaman makaranta da kuma kuɗaɗe masu yawa. Samiha suka fara kaiwa kafin su kai Maimu. Ahmad bai san Samiha ta zo makaranta ba, amma ita Samiha su Maimu na wucewa kayanta kawai ta ajiye cikin hostel ɗinsu, ta ba zama neman department ɗinsu Ahmad, domin babu abin da bata sani ba a kansa. Shi yasa sanin department ɗinsu bai yi mata wahala ba, domin kuwa Ahmad ya tara baiwa. Namiji ne mai cikar zati da haiba da kwarjini, uwa uba kuma farin jinin mutane. Ƙarya ne ya zauna a waje ya tashi bai samu wanda ya ce ya ji ya burge shi ba, daga manya har zuwa yara. Yana da baiwar tsayawa a zuciyar wanda ya yi mu'amala da shi, duk da ya kasance ba mai yawan magana ba, ballantana sakin jiki. Amma duk da haka ya tara mutane kala-kala, da na kirki da na banza, kowa Ahmad, domin sanin yaro ne mai tarin hikima da baiwa. Sanda aka nemo mata Ahmad yana cikin library yana karatu.
Bai taɓa tsammanin ganin Samiha a daidai wannan lokacin ba, sai gashi ya yi tozali da ita. Tsayawa yayi yana kallonta, yana tantamar ita ce koko ba ita ba ce, domin ta tabbatar masa da cewa ita ce. Sai ta sheko da gudu ta zo ta fada jikinsa, tana saka masa kuka, saurin janye ta yi daga jikinsa saboda idanuwan mutane da ke kansu. Ya riƙe mata hannu zuwa wani abin zama da ke kafa a harabar department ɗin nasu, suka zauna, ƙura mata ido kawai yayi cike da mamaki. Kafin ya tambaye ta, ta fara zayyana yadda abin ya kasance. Ta so irin kwas ɗinsa amma bata samu ba. Idanuwansa sun cika da ƙwalla, yana tunanin wani irin so ne Samiha take masa haka. Ya kasa bawa kansa amsa, sai ya bige da yi mata faɗa me yasa bata fi jami'ar ta ba. Ta fa sani ba kowa ne ke samun wannan damar ba, hakan ne yasa ta yi fushi kawai ta yi tafiyar ta ta ƙyale shi, shi ma bai bi ta ba saboda ba a barin maza shiga hostel ɗin mata. Ranar Ahmad ya kwana yana tunanin anya shi da Samiha kuwa za su samu cikar burinsu, domin fa ubanta wani ne, shi kuwa ba shi da kowa sai kaka sai kawu Maude. Karatun nan ma da yake yi da yaya ya samu ya fara shi. Ba shi da abin da zai iya fitowa da shi na auren Samiha, yana ji a jikinsa tamkar ya zurma jiki da ƙananan shekarunsa inda bai dace ba. Duk iya ƙoƙarin Ahmad na ya kauce wa Samiha abin ya faskara domin ba ta iya fushi da shi. Washe gari kayan provision ɗinta ta raba biyu, ta kawo masa rabi da kuɗin da aka bata ta bashi, ta ce wai ya ajiye musu ko za su buƙaci wani abin. Ahmad bashi da yadda zai yi da Samiha, don ko ya ce ba zai karɓa ba, ba za ta ƙyale shi ba. Dole ta sa shi ya karɓa. Kamar kuma ta sani lokacin ma ba shi da komai, sai ya wuni bai ci ba, kuma gashi ba shi da komai a hannunsa, kuma yana jin kunyar kawu ba zai iya zuwa ya ce masa ya bashi komai ba, saboda yana iyakacin ƙoƙarinsa a kansa. Shigowar Samiha makarantar sa Ahmad ita ta ƙara taimakawa wajen ƙara shakuwarsu da kuma sakankancewa da cewa mafarkinsu da burukansu zai zama gaskiya. Ko da yaushe suna tare in dai ɗayansu bai da lecture. Sun zama kamar cingam saboda ko da yaushe suna tare da juna, ba sa tunanin komai kuma ba sa ji ba sa gani. Dama ba shi da kowane aboki sai Samiha. Ita ma ɗin ba ta da ƙawa da aboki sai Ahmad kawai, shi yasa kowane sirrika junansu sun sani. Karatunta kuma Ahmad bai tsaya ba, yana koya mata dukkan abin da ya iya, sannan yana ƙoƙarin nuna mata cewa ta mai da hankali a karatunta. Idan zai shiga cikin gari tare suke zuwa su shiga kasuwa sai siyayya. Bayan ya raka ta banki ta fiddo kuɗi wanda abbanta ke shaƙe mata account duk wata, suna zuwa gidan kawu Maude idan sun samu dama. Har cikin jami'a Samiha sai ta sa Ahmad ya raka ta wajen Maimo, wanda ta zama babbar mace, ta ƙara wayewa, ɗagawa ta ƙaru, ba ta yi mamakin ganin Samiha da Ahmad ba, domin ta san saboda Ahmad ne Samiha ta nace zuwa FCE ɗin birnin Kebbi. Saboda Samiha ne ta karɓe su, tana ta yi wa Ahmad ɗin wani gani-gani sai ya matsa fuska kawai take yi. Shi kuwa ko bi ta kanta bai yi ba, domin dama Maimu ba ta yi masa kyakkyawan kallo, gani take yi ta fi ƙarfin hulɗa da ire-irensu. Haka rayuwar Samiha da Ahmad ta ci gaba da gudana. Idan hutun ya ƙare tare suke komawa makaranta. Abin da ya fara ɗaga wa Samiha hankali shine jarrabawar fita da su Ahmad suka fara yi, duk sai ta shiga damuwa. Shi kansa yana cikin damuwa ne da rashin Samiha domin ta zama wata ɓangare na jikinsa. Samiha tana ji tana gani Ahmad ya kammala karatunsa ya bar makarantar. Dama already tun kafin su gama ya gama project ɗinsa. Samiha ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Da ta dawo hutu sai ta saka kuka wai ita ba za ta iya da makarantar ba, a cire ta kawai. Nan fa Alhaji Muhammad ya ce bata isa ba. Ita mai muɗin menene ya ci ta take can? Hajiya Mai Rama ta mara masa baya, haka Samiha ta tattara ta koma makaranta. Bayan Ahmad ya lallashe ta da ban baki da kuma alƙawarurruka masu yawa da kuma burin kasancewa miji da mata. Da wannan maganar ya sa zuciyar Samiha ta yi sanyi ta koma makaranta. Ta bar Ahmad a Jega yana ci gaba da zaman banza, babu wata sana'a mai ƙarfi. Ahmad ya buga ya bugo ya ga ko zai samu wata sana'ar da zai riƙe kansa, ko zai cika wa Samiha alƙawarinta da kuma cikar mafarkinsu. Amma abu ya faskara. Result ɗinsu ya fito kuma ya fito da kyakkyawan sakamako. Domin Ahmad dai ba baya ba ne, sai dai bai samu kowace irin sana'a ba domin komai na rayuwa sai da kuɗi. To ina suka gan shi, dole ya koma zaman gida, babu abin da yake yi sai kwanciya. Idan ya gaji ya yi karatu. A kuma lokacin ne ya fara zuwa gidansa Samiha zance idan ta zo hutu. Alhaji Muhammad ya yi matuƙar mamakin ganin Ahmad lokacin da Samiha ta gabatar da shi a matsayin wanda take so. Bai masa wulakanci ba, amma ya ce ya je zai neme shi. Ya je ya samu Hajiya Mairo suka yi maganar. Ita ce ta ce kar ya dakatar da Ahmad ɗin, ya ƙyale shi ya ci gaba da zuwa, saboda ita Samiha kar ta shiga wani hali.
Amma maganar aure babu ita, domin har yaushe Ahmad ɗin yake da zai ce zai auri Samiha? Da wannan shawarar ya ƙyale shi kawai yana zuwa wajen Samiha. Shi ma dai a nasa ɓangaren yana ganin tsabar yarinta ne. Amma Ahmad ɗin nawa yake, dududu da zai fara maganar aure? Da kaka ta ji labari ta yi ta mita kamar ta daki Ahmad ɗin, ta ce wai bai isa ba, shi yanzu yana tatsitsin yaronsa har ya san wani abu wai shi aure? To ya aure Samiha ya ajiye ta ina kenan? Bai saurare ta ba, domin a lokacin baya ganin maganar kaka a matsayin wata matsala. Ganin hakan ya sa kaka ta wanke kafa ta je gidan su Samiha, ta samu Hajiya Mai da Alhaji Muhammad, ta ce kar ma su tsaya jiran Ahmad. Idan ‘yarsu ta samu miji kawai su yi mata aurenta. Domin dai ba su da komai a duniyar nan, kuma Ahmad dai ba yanzu zai yi aure ba. Hajiya Mairo bata damu kanta ba, domin dama ita a cikin ranta babu wannan maganar. Alhaji Ahmad ne ya ji bacin rai, amma sai Hajiya Mairo ta taushe shi. Wannan dalili ne ya sa ya yi wa abokin kasuwancinsa Alhaji Bashir Wambai ta yin auren Samiha. Bai yi masa gaddama ba, ya kuwa amince, ba wai domin yana da ra'ayin ƙara auren ba, sai domin kima da kuma abokantaka da ke tsakaninsa da Alhaji Muhammad. To amma sai me, yana zuwa ganin Samiha sai zance ya sha bamban, domin a ganin farko da yawa Samiha ta tafi da dukkan imaninsa. Duk da ita ɗin ta kai sa'ar 'yarsa ta huɗu. Inda a ce ma yana aurar da 'ya'yansa suna da ƙananan shekaru, to da tuni ya yi jika da ita, bai damu da ƙananan shekarunta ba, duk ya susuce a kan Samiha, kuma aka gudanar da neman aure nan da nan, aka kuma sanya lokacin aure babu daɗewa. Samiha ba ta da labari, sai da Alhaji Muhammad ya kira ta yana gaya mata cewa ga kuɗin sadakinta a hannunsa. Wannan shi ne dalilin zuwanta gidansu Ahmad, kuma ta ba da shawara a kan su gudu, shi kuma Ahmad ɗin ya ƙi yarda da maganarta, suka rabu zuciyoyinsu babu daɗi. To tun a ranar Ahmad bai ƙara saka Samiha a cikin idanuwansa ba har aka ɗaura mata aure, ya yi kuka sosai kamar ransa zai fita. Babban takaicinsa yadda ba a bari Samiha ta ƙara shekaratanta ba, tana NCE2 aka tsige ta aka yi mata aure. Ya yi ƙoƙari ya je ko ɗaurin aurenta ne, amma kuma ya kasa. Ranar wuni yayi yana amai da zazzaɓi, tun kaka na faɗa har ta dawo tana lallashi. Ahmad yana laɓa a ƙofar gidansu ya ga motocin da suka ɗauki amarya da danginta sun wuce, yana sharar hawaye. Yana jin kewar Samiha na nukurkusar zuciyarsa. Tunda Ahmad ya rasa Samiha shikenan rayuwarsa ta tsaya, komai nasa ya fara lalacewa. Kaka na iya bakin ƙoƙarinta, amma duk a banza. Ya rame sosai ya kuma lalace, kamar ba shi ba. Ganin lalacewar na Ahmad ya yi yawa ne, ya sa kaka ta kira masa kawunsa Maude ya zo ya same shi ya yi masa faɗa. Hakan kuwa aka yi, ya zo, ya ta yi masa faɗa sosai. Dalilin haka ne ma Ahmad ya ji garin Jega ta yi masa ƙunci. Ya ce yana so ya bi kawunsa zuwa Kebbi domin ya zauna a can. Ita kanta kaka ba ta yi musu da hakan ba, ta ƙyale shi ya bi kawu Maude ko zuciyarsa za ta huta. Haka ko aka yi, Ahmad ya tattara ya bi kawu Maude can birnin Kebbi. Yana taya shi zama a shagon da yake zama na wani Alhaji, wanda yana kai masa Ahmad ɗin bai yi gaddama ba ya karɓe shi. Suke zaune tare kuma suna dawa tare. Lokaci bayan lokaci yana zuwa duba kaka idan ya samu dama. Shekaru 2 ya kwashe a birnin Kebbi, wanda kuma ya yi daidai da shekaru 2 da rabuwarsa da Samiha. Bai ƙara jin labarinta ba, bai kuma ƙara ganin wani nata ba. Amma ya haɗu da Maimu a cikin gari a birnin Kebbi, ba su yi magana ba, amma sun kalli juna cikin halin koyin kula. Yana so ya yi mata magana ko zai ji labarin Samiha, amma bai samu fuska ba, shi yasa shi ma bai yi mata magana ba, kowa ya wuce abinsa. A shekara ta uku ne suka tattara suka koma Kano da zama, domin alhajin da Kawu Maude ke zamar masa a shago ne ya haɗa Kawu Maude da wani ɗan kasuwa, wato Alhaji Lere. Mutumin kirki ne sosai da arziki. Kawu Maude ya yi wata 5 yana yawo tsakanin Kano da Kebbi. Ganin haka yasa Alhaji Lere ya siya masa ɗan madaidaicin gida a ƙofar Ƙaura. Ya ce ya ɗauko iyalansa su dawo kusa da shi. Cikin murna Kawu Maude ya zo ya gaya wa kaka, ya kuma ta shirya su koma tare. Bata yi musu ba, ta tattara komai nata ta yi sallama da makota. Ba su bar garin Jega ba sai da aka sai da gidan da suke ciki suka karɓi kuɗinsu. Ahmad ya yi wa garin Jega kallon ƙarshe, yana fatan tun da ya rasa Samiha to baya jin kuma garin Jega za ta ƙara burge shi a cikin rayuwarsa. Ko da suka koma Kano da zama, Ahmad bai daina bin kawu kasuwa ba, yana taimaka masa sosai. Kawu Maude na cikin jin daɗi sosai da taimaka masa da Ahmad yake yi, haka shi kansa Alhaji Lere yana yaban Ahmad ɗin sosai. Yaro ne mai hankali da nutsuwa. Sun shekara 2 suna aiki tare kafin Alhaji Lere ya yaba da hankali da kuma nutsuwar Ahmad. Ya ɗauke shi ya kai shi wajen abokinsa Alhaji Bashir Wambai bayan ya nemi yardar Kawu Maudan, nan da nan ko ya amince. Ko da Alhaji Bashir ya ga Ahmad bai Musa ba, ya karɓe shi hannu bibbiyu. Zama na farko da suka yi ya fara jin tarihin rayuwar Ahmad. Shi kuma ya sanar da shi komai.
Alhaji Bashir ya tausaya masa sosai, kuma nan da nan ya ji yaron ya shiga ransa. Bayan ya zaunar da shi ya yi masa dukkan bayanan kasuwancinsa, sai kuma ya ɗauke shi ya kai shi kasuwar Kwari, inda manyan shagunansa suke da na kasuwar Wambai da kuma manyan shopping mall ɗinsa. Abin dai ya zo masa a daidai saboda shi ma Ahmad ɗin business education ya karanta. Ahmad ya fara aiki da Alhaji Bashir a matsayin manajansa na biyu bayan Nura Baban Iman wanda yake a matsayin manaja na farko. Alhaji Bashir bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce wa Ahmad ya kawo takardunsa, yana kawo masa kuwa ko wata 2 ba a yi ba ya sama masa gurbin karatu a jami'ar Bayero, aka ba shi level 2 saboda sakamakonsa ya yi kyau sosai. Business administration yake karantawa. Zuwa lokacin tuni rayuwar Ahmad ta fara inganta, kuma duka cikin iyalan Alhaji Bashir babu wanda Ahmad bai sani ba sai amaryarsa wacce aka ce tana zaune ne a garin Gombe. Alhaji Bashir Wambai haifaffen garin Kano ne a wata unguwa da ake kira Kofar Wambai. Alhaji Bashir ya taso tun yana ƙarami a matsayin maraya ta ɓangaren uwa da na uba, shi yasa ya girma a hannun kanwar babansa mai suna Tabawa. Alhaji Bashir kaf dangin su ba su gaji kuɗi ba, arzikinsa ya tara su ne ta hanyar sana'a tukuri wajen neman na kansa. Alhaji Bashir ya yi karatun addini da na zamani har zuwa matakin digiri. Da taimakon wani kanin Tabawa wanda yake da ɗan abin hannunsa. Bayan ya kammala karatunsa ne ya yi sabis, yana gida baya aikin komai, sai ya fara amfani da kuɗin da ya tara lokacin yana bautar ƙasa. Ya fara saro kaya irin su gwanjuna da sauransu yana saidawa a bakin hanya a cikin kasuwar Wambai. Cikin ikon Allah sai Allah ya saka wa abin albarka, domin Alhaji Bashir irin mutanen nan ne masu baiwa, duk abin da suka taɓa sai ya yi albarka. Bai rufe shekara ba ya samu nasarar samun hayar shago a nan kasuwar Wambai. Alhaji Bashir yana da ƙoƙari sosai wajen neman na kansa, baya raina riba komai kankantarsa, shi yasa abokan kasuwancinsa ya yi musu zarra. Suna ganin duka-duka yaushe ya fara sana'ar, amma gashi yana neman zama wani abu. Yau da gobe bata bar komai ba. Sai gashi Alhaji Bashir ya mallaki shaguna har guda uku a kasuwar Wambai na kayan gwanjina. Lokacin ne kuma Alhaji Lere, wanda dama abokinsa ne da suke makotaka shaguna, ya ba shi shawarar ya kamata ya fara harkar sai da atamfofi da lesuna. Kamar ba zai karɓi shawarar ba, sai da ya magana da Tabawa ta ƙarfafa masa gwiwa. Kana ya fara taɓa kasuwancinsa. Sarin lesuna ma daga Legas ake zuwar mai da su. Kafin ya rufe shekara, tuni shaguna uku sun samu matsuguni a kasuwar Kwari na Alhaji Bashir. Kasuwanci ya buɗe masa sosai, babu kama hannun yaro. Cikin lokaci kankani ya fara fitowa gari, inda Allah yake taimakonsa, yana da kyauta da kyautatawa na ƙasa da shi. Zuwa lokacin ya ɗauki yara masu taimaka masa wajen zaman shago da dai abubuwan da ba a rasa ba. Samun buɗinsa ya sa ya koma makaranta ya ɗora master degree ɗin shi. Dama tun farko business administration ya karanta, sai ya ɗora kawai. Zuwa lokacin ya mallaki motar hawa, ya sai katon fili a gadon kaya ya fara gini. Bayan ya buge gidan Tabawa ya gyara mata shi da kayan alatu na rayuwa domin komai ya zama silata ne a duniya. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya cikin rufin asirin Allah. Alhaji Bashir bai shekara 5 ba, sunansa ya riga ya gama fantsama a garin Kano. Idan ka shiga kasuwar Kwari, shagunan Alhaji Bashir Wambai kadai ake gani, haka ma kasuwar Wambai. Zuwa lokacin kuma ya mallaki manya-manyan sto na sai da kayan abinci da abubuwan buƙatar rayuwa. Ya yi aure da matarsa Hajiya Rabi tun shekara 2 da suka gabata bayan rasuwar Tabawa, wanda sai da kuɗi suka zo sannan ta bar gidan duniya. Ta tafi da burin zuwa Saudiya ganin ɗakin Allah. Komai na tafiyar ta Alhaji Bashir ya gama. Lokaci kawai ake jira, sai kuma ita ta riske lokacin. Ya yi kuka sosai kamar ransa zai fita. Yana tunanin ya sake zama maraya tunda ya rasa Tabawa. Hajiya Rabi ita ma 'yar unguwar Kofar Wambai ce. Sun yi soyayya mai zurfi irin na saurayi da budurwa kafin aurensu. Ita ma ta fito daga babban gida ne mai cike da dangi. Kafin a aurar da su sai da mahaifinsu ya kai su Makka suka sauke farali. Aurensu da wata 9 Hajiya Rabi ta santalo 'yarta mace ta ci sunan Tabawa wato Aliya. Bayan ita sai ta ƙara haihuwar Najuwa. Bayan haihuwar Najuwa ne shi da Hajiya Rabi suka ƙara zuwa Saudiya suka sauke farali, duk da shi zuwansa na farko kenan. Daga Najuwa sai Nabila, sai Nazifa da Adama, sai kuma Auta Abida. Duka mata ne, Allah bai bata ɗa namiji ba. Duk da ko Alhaji Bashir yana da burin samun wanda zai gaje shi akan harkar kasuwancinsa. Domin ya riga ya zama dila bayan manya-manyan shagunansa na cikin kasuwanni, ya mallaki manya-manyan plaza da kuma babban shopping mall wanda jihar Kano take ji da shi. Alhaji Bashir kowa ya san shi mutum ne na gari mai dattako da sanin ya kamata. Uwa uba kuma mutum ne mai hannun kyauta da sanin darajar iyalansa da na 'ya'yansa, wanda suke ganin sun fi kowa sa'ar nagartaccen uba, duk da sun kasance mahaifinsu ɗan kasuwa ne mai tarin dukiya. Hakan bai sa suna nuna ɗagawa ba.
Kuma dukkaninsu makarantar Intercontinental suka yi, daga manyansu har yaransu. Aliya da Najuwa sai da suka gama digiri ɗinsu kana suka yi aure. Najuwa tana auren wani ma'aikaci a kamfanin sadarwa a garin Kano. Suna zaune a Badawa Layout. Sai Aliya da take auren mai bawa gwamnan jihar Kaduna shawara akan harkar addinin Musulunci. Tana Kaduna da zama. Sai Nazifa wacce tana level 3 ta yi aure a garin Abuja, tana auren wani ma'aikacin gidan talabijin. To a can ne ta ƙara karatun nata. Nazifa ce kaɗai ta tsaya iya matakin secondary school saboda mijinta ustazi ne, baya son ta ci gaba da karatu. Alhaji Bashir kuma ya mara masa baya. Tana zaune ne a unguwar BUK Road a nan jihar Kano. Adama da Abida su ne suke gida ba su yi aure ba. Su ne yara a lokacin saboda tsakanin Nazifa da Adama shekaru 4 ne. Amma tsakanin Adama da Abida ba su da tazara sosai, shekaru 2 ne kawai. Suna karatu ne a Jami'ar Bayero. Adama tana karanta pharmacy, yayin da ita kuma Abida take karanta microbiology. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.